Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar ruwa ce kashi na 16. Rawa jikinta ya fara yi, faɗuwa ƙasa sai ta fara gurnani tana shure-shure. Wani mugun ƙara ta saki. Da wani irin gudu su Nadira da Khalid suka yi kanta. Ɗaga kanta Nadira ta yi tare da faɗin, "Amriya, me ya faru? Me ya same ki? Faɗa mana don Allah." "Ruwa, ruwa," shi ne kawai kalmar da Amriya ke nanatawa. Salma ta ce, "Bara na je na ɗauko mata a firij." Amriya ta ce, "Ba ruwan sha ba, ina buƙatar ruwan teku." Da wani irin sauri Amriya ta ƙwace kanta daga hannun su Nadira. Direct ɗaki ta yi da gudu. Su ma su Nadira ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka bi bayanta. Mamaki kawai Kabir yake tare da su Ammar. Kabir ya ce, "Me ma'anar yin haka?" Khalid ya ce, "Ina tunanin tana da aljanu. Saboda sanda muke a Lagos ma ta taɓa yin irin wannan abun." Tsaki Kabir ya yi tare da faɗin, "Wallahi da ba don kada su Mommy su ce na ƙi musu biyayya ba, da sai ta bar gidan nan yau." Ya faɗa tare da yin sama. Amriya na shiga ɗaki direct toilet ta shiga tare da rufe ƙofar. Ta faɗa cikin kwamin wankan. Kyakkyawan bindinta ya bayyana. Sai kuma wasu zarazaran farcina da haƙora masu mugun muni. Gaba ɗaya ma ba kyan fasali. Fuskanta gaba ɗaya ya sauya. Kallon kanta ta yi a madubi, a take ta fashe da kuka mai cin rai. Shafa fuskanta ta yi, ta ji saɓe-saɓen kifi a jiki. Ta ce, "Duk saboda kai ne Kalb. Tabbas kai ka canza min halittata ta aljanar ruwa. Da ka bani zoben nan, da yanzu fuskata ba ta zama haka ba. Yaushe za ka bani don Allah? Ina jin rauni sosai Kalb, a zuciyata. Tana min zafi, kuma duk saboda kai." Saurin share hawayenta ta yi tare da faɗin, "Kukan wa nake ji ɗazu? Kuma wa ya buso min hayaƙi a wannan ɗakin? Dole na je na ga waye a wancan ɗakin. Ya kamata na karɓi zobe na kada uwar shaiɗanu ta sa yaranta su karɓe shi daga hannun Kalb." Ji ta yi an bubbuga ƙofar toilet ɗin. Zumbur ta miƙe tare da jan bindinta ta fara goge shi da towel. Har sai da ya bushe sannan ta dawo mutum. Buɗe ƙofar ta ta runguma Nadira tare da faɗin, "Amriya, ba abin da ya same ki?" Murmushi Amriya ta yi tare da faɗin, "Ba komai, kawai dai kaina ne yake ciwo kuma ya daina." Hamdala su Fatima suka yi, "Mu je to mu ci abinci ko?" Gaba ɗayansu suka fita. Washe gari, gani na yi gaba ɗayansu suna dining suna breakfast, ba abin da kake ji sai ƙaran cokula, amma banda Kabir. Khalid ya ce, "Wai shi ina wancan ba zai fito ba? Yanzu zai ci abinci ma sai an lallaɓa shi." Sadiq ya ce, "Ga shi nan, ka yi shiru ko kuma ka sha magana." Tsit Khalid ya yi. A hankali yake taka steps ɗin ɗaya bayan ɗaya har ya isa gare su. Kallon su ya gaba ɗaya tare da yin murmushin da ya fi kuka ciwo ya daka musu tsawa. Tsayawa gaba ɗayansu suka yi da cin abincin. Kabir ya ce, "Ashe rainin ma har ya kai haka?" Amar ya ce, "Big bro, wani irin raini?" "Eh?" Kabir ya daka mai tsawa tare da faɗin, "Kada ka kuskura ina magana kana magana. Ka ci albarkacin ba ku daɗe da dawowa daga Turkish ba, da sai na zuba maka lafiyayyun maruka a fuskanka." "I'm sorry big bro, ba na buƙatar haƙurinka. Tsabar kun raina ni, wato tun kafin ma na zo kuka fara cin abincin ko? Wato kuna nufin ni zan ci ragowar ƙazantar abincinku ko?" Sadiq ya ce, "Kai yaya Kabir, wallahi kana da matsala. Ga abincin naka a kula fa. Kuma fa Amriya ce ta dafa, ya yi daɗi wallahi, ka zauna Amriya ta zuba maka." Kallon kansa Kabir ya ce, "Ni?" Sadiq ya ce, "Eh, kai fa." Tashi Khalid ya tare da zaunar da shi. Tashi Amriya ta yi fuskanta ɗauke da murmushi ta fara zuba mishi. Wani ƙamshin abincin ya daki hancin Kabir. Cike da kallon ƙyama Kabir yake bin abincin. Fried rice ne da crayfish da naman turkey da kayan haɗi. Fruit salad ta ɗan zuba mishi a kofi. Ta tura mishi gaban shi tare da faɗin, "Yauwa babban yaya, ka fara ci sai mu fara." Cike da takaici da baƙin ciki yake kallon abincin. Lokaci ɗaya kuma na ga ya saki ɗan ƙaramin murmushi wanda ya ƙara sa fuskan shi kyau. Ɗaukan cokali yayi ya zura abincin, sai na ga ya tashi tare da ɗaukan abincin ya watsa Amriya a jiki. Zaro ido gaba ɗayansu suka yi, a firgice Amriya ta kalli jikinta. Ba abin da Kabir ke sai huci, ya ce, "Ke a tunaninki ban san shirinki a kaina ba, wato kin sa min guba na ci.
Shi ne kika ware min nawa a kula. To ki sani na fi ƙarfin ki kashe ni. Wani hawaye mai zafi ne suka fara bin ƙuncin Amriya. Khalid ya ce, "Haba Kabir, wannan fa ba yi ba ne, idan iyayenta suna raye na tabbata ba za su ji daɗi ba. Ka sani ita ma fa tana da gata." Cikin ɓacin rai Sadiq ya ce, "Kabir, me ma'anar haka? Ta yaya yarinya ta sha wahala ta yi girki a karon farko don kawai ta faranta mana, kai kuma sai ka baƙanta mata? Wai me ta tare maka ne kake hantarar ta haka?" Kabir ya ce, "Ba na so na ji magana a nan gun. Wannan yarinyar ta tare min abubuwa da dama. Na tsane ta. Kai, ku sani na tsane ta. Ba na son ganin fuskanki. Tun da nake ban taɓa jin tsanar ƴa mace kamar ki ba. A kanki mom ɗina ta ɗauki tsarkakakken hannunta ta mare ni. Tun da nake mom da dad ɗina ko tsawa ba su min, amma saboda ke aka min. Ta yaya kike tunanin zan bar ki? Kina nufin kin sha wai? Yanzu ma game ɗin ya fara." Sadiq ya ce, "Haba Kabir, kada ka zama mara yafiya mana. Kana ɗan musulmi kamar baka je Islamiyya ba. Riƙo fa aka kawo ta gidan nan a matsayin marainiya. Ka san an ce wanda ka wulaƙanta wataran shi zai taimake ka." Kabir ya ce, "Wannan mara asalin rainon titin karuwa 'yar bola mai siffa aljanu." Sadiq ya ce, "Oho dai, mai siffa aljanun ma mutum ce, kuma da me ka bi ta, me za ka nuna mata, kyau ko mulki?" Kabir ya ce, "Dubi Sadiq, kada ka tunzura ni na yi abin da zuciyata ba ta yi ra'ayin yi ba yanzu," Kabir ya faɗa. Cike da ɓacin rai Sadiq ya ce, "Me za ka yi? Me ka isa ka yi?" Su Nadira kam in ban da karkarwa ba abin da jikinsu ke yi. Sosai suke jin tausayin Amriya. Amriya kam tsayawa ta yi, hawaye sai sintiri suke yi a idanunta. Ba ta ko iya motsa jikinta tsabar tsoro da rikici. Dafe kanshi Kabir ya yi tare da faɗin, "Tambaya ta kake me zan iya ko?" "Ƙwarai, me za ka iya?" Sadiq ya tambaye shi. A sahale Kabir ya juyo tare da ɗaukar hannun shi da ke sanye da zoben Amriya ya tsinka mata maruka har guda uku. Dafe ƙuncinta Amriya ta yi. Hawaye masu zafi suka fara zubowa daga idanunta. Cikin fusata Khalid ya ce, "Kabir, wai me kake yi ne? Me kake yin haka? Ka sani sai ka biya abin da ka yi mata wata rana. Wallahi na rantse sai ka yi da na sanin abin da ka yi mata." Cike da fusata ya kuma ɗaukan fruit salad ɗin da ta kawo mai ya watsa mata a fuska. Kakkarwa jikin Amriya ya fara yi, numfashinta ya fara sama-sama. Faɗuwa Amriya ta yi a wajen sumammiya. Da wani irin sauri Sinadara da su Abdul suka yi kanta. Jijjiga ta Sinadara suka fara yi sai suka gabata numfashi. Fashewa da kuka suka yi gaba ɗayansu. Kabir ko a jikinsu sai murmushi da ya sakar tare da ficewa daga gidan. Sosai zuciyoyin su Khalid ke tafarfasa. Nadira ta ce, "Shikenan, ya kashe ta. Ya kashe ta, ya kashe marainiya wacce bata ji ba bata gani ba. Me yasa?" Ba abin da ke tashi a falon sai kukan Sinadara. Sadiq ya ce, "Ba kuka za ku tsaya yi ba, ku tashi ku ɗauke ta mu wuce asibiti." Da sauri Sinadara suka ɗauko hijabansu suka sanya wa Amriya nata. Ba su zarce ko ina ba sai asibiti. Taimakon gaggawa nurses da doctors suka bata. Sai da doctors suka ɗauki awa 3 akan Amriya. Dr. Amina ce ta fito tare da faɗin, "Su waye suka kawo ta?" "Mu ne su Sadiq," suka bata amsa. Dr. Amina ta ce, "A gaskiya kuna wahalar da zuciyarta sosai. Yadda muka fuskanta tana da wani abu wanda take so a cikin zuciyarta amma bata samu ba. Don Allah idan kuna da shi kada ku hana ta, don yanzu jininta ya hau ba kaɗan ba. In kuka ci gaba da ƙuntata mata to za ta iya rasa rayuwarta gaba ɗaya. Kuma yadda muka gani tana da asma." "What? Asma?" Gaba ɗaya suka faɗa. Adib ya ce, "Amma doctor, yanzu dai tana lafiya ko?" Dr. Amina ta ce, "Eh, tana lafiya. Don Allah abin da nake so da ku, ku guji tashin hankalinta, ku nisanci ɓacin ranta, hayaƙi da dai sauransu." "Ok, insha Allahu za mu kula," Sadiq ya faɗa. Dr. Amina ta ce, "Yanzu zan yi rubuta magungunan da za ku siyo mata a pharmacy, za ta dinga amfani da shi. Idan ta samu sauƙi za ku tafi, zan ba ku inhaler da za ta dinga amfani da shi idan asmanta ta tashi." Godiya sosai su Amar da Sadiq suka mata. Takardar ta miƙa ma Adib, karɓa ya yi tare da ficewa domin ya je ya siya magungunan. Ajiyar zuciya Fatima da Khalisat suka sauke. Ummi ta ce, "Amma ba ga matar nan kamar tana ɗan yanayi da Amriya ba?" Salma ta ce, "Ni ma abin da zan ce kenan kika riga na faɗa."
Nadira ta ce, "Zai iya yiwuwa kama ce kawai, ba komai ba. Dama ai kowane ɗan adam biyu ne." Basar da maganar gaba ɗayansu suka yi. Ɗaukan wayan shi Sadiq ya fara kiran number Mom. Kallon shi Khalid ya tare da faɗin, "Me kake shirin yi, Sadiq?" "Zan kira Mom ne na faɗa mata." Khalid ya ce, "Ni ma bara na kira Mami na faɗa mata." Su Amar ma number Anti Amarya suka kira. Su Nadira ma suka kira Uncle Habib da kuma Grandma. Haka kowannensu ya shiga faɗa musu abin da Kabir ya yi wa Amariya. Sosai ran Mom ya ɓaci, Anti Amarya, Uncle Habib, Mami. Kashe wayan Mom ta yi ta fara kiran numban Kabir. Kabir na kwance hankalin shi a kwance yana murza zoben hannun shi ya ji wayan shi na ringing. Murmushi ya yi tare da ɗaga wayan ya kara a kunnen shi. Bakin shi riƙe da sallama. "Ina yini, my mom?" Cike da ɓacin rai Mom ta ce, "Inda ban wuni ba fa?" Eh, na ce in ban wuni ba fa. Lallai Kabir ka yi matuƙar bani mamaki ba kaɗan ba. Na ga alamun ƙwaƙwalwarka ta juya. Kabir, anya ko kai kaɗai ne? Anya kanka ɗaya? Yanzu a ce na maka magana ka ƙi ji? Kabir, a ce na baka umarni ka ƙi bi, Kabir. Bacin kuma kai ne babba a cikinsu? Wai ina ka koyo wannan baƙar zuciyan da rashin imani? Ko rashin auren da baka da shi ne yasa baka mutunta mata? To na faɗa maka, duk abin da za ka yi wa mace to ka sani tamkar ni ka yi wa. Me yarinyar mutane ta yi maka za ka watsa mata abinci a jiki? Kai yanzu tsakaninka da Allah abin da ka yi mata daidai ne? Inda ƙanwarka aka yi wa za ka ji daɗi? To wallahi Kabir, gargaɗi na gare ka. Idan na sake jin irin wannan maganar kafin mu dawo, wallahi sai na saɓa maka. Kuma yanzu ka tashi ka je ka same su a asibiti ɗin kuma ka bata haƙuri. Ajiyar zuciya Kabir ya sauke, zuciyarsa na tururi. A take ji wani irin tsanar Amariya na daɗa ninkuwa a kan nada. Ya ce, "Insha Allah Mom, ba zan ƙara ba kuma zan je asibitin na bata haƙuri." Mom ta ce, "Ba a baki nake son ji ba, a aikace nake so, ka ji ni ko? Wallahi idan ka ƙi ba ni ba kai." Bata jira cewarsa ba ta katse wayan. Mom na katsewa na Anti Amarya na shigowa. Ɗaukan wayan yi tare da yin sallama, ko amsa sallama Anti Amarya ba ta yi ba ta ce, "Kabir, me ke damunka? Me yasa idan kana abu ba ka yi da tunani ne eh? An ce maka iyayenta ba sa son ta ne suka bar ta ko me? Ka canza halinka, wannan rayuwar da kake yi ba rayuwa ba ce, Kabir. Ka nisanci zuciyanka da biye wa shaiɗan, ka ji ni ko? To wallahi ka kiyaye fushin Ubangiji a kanka Kabir, na faɗa maka." "Insha Allah anti, zan kiyaye, na gode." Katse wayan Anti Amarya ta yi. Tana katsewa na Mami na shigowa. Kabir kam ji ya kamar ya kurma ihu tsabar takaici. Daga wayan yayi sosai Mami ta yi mai faɗa tare da yi mai nasiha masu ratsa zuciya. Amma fa ba na tunanin nasihan ya shiga zuciyar Kabir. Mami na katsewa na Uncle Habib na shigowa. Shi ma dai ɗaya ne, sosai ya shiga yi mishi nasiha. Wasu sun shige shi, wasu kuma sun shiga kunnen sun fita. Har ya gama, sai kuma na Grandma. Dafe kan shi Kabir ya tare da yin salati ya ce, "Ni kam na shiga uku na yau. Wannan tsohuwar me za ta gaya min? Ni wallahi na ƙosa ma ta mutu kowa ya huta." Daga sama ya ji ta ce, "To ta Allah ba taka ba." Zaro ido Kabir ya dan bai ma san ya ɗaga wayan ba. "Wato jira kake na mutu ba? Wai kai in tambaye ka, shin an yi gini ne a cikin zuciyanka da kake irin wannan taurin zuciyar? Wato baƙin ciki kake Amarina ta fi ka kyau shine kake ƙuntata mata ko? To wallahi Kabiru ka fita idona, ka ji na faɗa ma." "Na ji, ki rabu da ni, ki ƙyale ni na ji da abin da ke damuna." Sai da Grandma ta gama shi mai albarka ta inda take fita ba ta nan take shiga ba, sannan ta ƙara da cewa, "Ka ce wa Sinadara wallahi za su san ni suka yi ma ƙarya in na dawo." Kashe wayan ya yi tare da wurgi da ita kan gado. Toilet ya shiga ya watsa ruwa, sannan ya fito ya sanya kaya, fesa turare, sannan ya ɗauki makullin mota ya hanyar waje. Bodyguard na gani gaba ɗaya sun zo gurin shi, ɗaga musu hannu ya yi. Shiga motan ya yi tare da fita daga gidan. Shi bai ma san wani asibiti zai nufa ba. Ji yayi kawai ya je General Hospital da ya kai Amarya kwanaki. Direct nan ya nufa, yana shiga ya hango motocin su Khalid da kuma wanda Sinadara suka hau. Parking ya yi tare da nufa reception ɗin. Nadira ta ce, "Insha Allah Amarya ba abin da zai same ki, yi haƙuri ki tashi mu tafi tunda kin samu sauƙi." Haɗiye hawayenta Amarya ta yi tare da faɗin, "Yana ina Kalb ɗin?" Sadiq ya ce, "Ba ruwanmu da shi kuma ba za mu ƙara kula shi ba, ya yi rayuwarsa mu ma mu yi tamu." Ta ce, "A'a, kada ku yi haka, ba na so a ce sanadiyyata kanku ya rabu, ba na so. Ni ya yi wa laifi ba ku ba, don haka don Allah kada ku masa magana saboda ni."
Khalid ya ce, "Shi kenan Amriya, duk abin da kika ce daidai ne." Duk abin da suke cewa duk a cikin kunnen Kabir. Amriya ta ce, "Don Allah ku kira min Kalb, ina son zan ba shi haƙuri." "What?" Ya faɗa tare da faɗin, "Shi da laifi, ke da ba da haƙuri." Idanuwan Amriya ne ya sauka akan Kabir, a take jikinta ya fara kakkarwa tare da nuna shi, bakinta na rawa ta ce, "Kalb." Juyawa gaba ɗayansu suka yi, idanuwansu ya sauka a kan na Kabir. A take gaban kowannensu ya ba da ras. Matsewa gaba ɗayansu suka yi. Tsaki Kabir ya ja tare da faɗin, "Idan kun gama haukan naku ina jiran ku." Sadiq ya ce, "Tare muka zo, don haka ba ma buƙatar ka. Mu ba mu ce ka jira mu ba, za ka iya tafiyar ka." Cike da ɓacin rai Kabir yake cewa Sadiq, "Ni kake faɗawa haka saboda wannan kucakar?" Khalid ya ce, "Wallahi ba kucaka ba ce." Kabir ya ce, "Sai dai wa?" Ya faɗa a tsawace. Sadiq ya ce, "Ka ga don Allah kada ka mana haushi a nan. Idan haushi za ka yi ka je can waje ka yi haushinka." A sahale Kabir ya ɗago kai ya maida kan Sadiq tare da faɗin, "Ni nake haushi? Za ka yi da ka sanin abin da ka faɗa." Yana kaiwa nan ya ficewarsa da sauri. Amriya ta tashi tare da bin bayansa. Su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka bi bayansu. Shan gaban shi Amriya ta yi tana numfashi sama-sama tare da haɗa hannayenta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kada ka yi fushi da 'yan uwanka. Za a iya siyan wasu abubuwan da kuɗi amma ba za a iya siyan soyayyar 'yan uwantaka ba a gare ka ba. Ko me za su yi ɗin 'yan uwanka ne." Tsugunnawa Amriya ta yi akan gwiwoyinta ta ce, "Ni zan baka haƙuri a madadinsu, don Allah ka yi haƙuri." Sosai likitocin da mutanen asibitin ke jin tausayin Amriya. Sadiq ya ce, "Amriya, me haka? Ki rabu da shi ya tafi, ana dole ne?" Kallon Sadiq Amriya ta yi tare da faɗin, "Zaman lafiya haɗin kai Amriya ke sawa, ba wai raba kan 'yan uwa ba. Don Allah ya Sadiq ka yi shiru." Mai da kallonta ta yi kansa ta ce, "Kalb, ni ce matsalar ko? Ni ce ai ba ka son gani, idan na tafi ai za ka yi farin ciki. To ni hakan nake so, ni zan tafi. Zan tafi har abada ba zan ƙara dawowa ba in dai har hakan zai sanya ka farin ciki. Amma ko da na tafi ba zan taɓa farin ciki ba saboda ban faɗa muku ko ni wace ce ba kafin na tafi." Yusuf da ke tsaye can a gefe tausayin Amriya ya cika sa. Ina ma yana da dama da yau mai raba sa da Kabir sai Allah. Amma ta ɓangare ɗaya zan yi farin ciki, amma har numfashi na na ƙarshe ba zan taɓa mantawa da wannan ahalin ba. Amma ba zan ji daɗi ba ban bayyana muku wace ce ni ba. Tana kaiwa nan ta fashe da wani matsanancin kuka. Daga sama suka ji an ce, "Amriya." Ɗago kai gaba ɗayansu suka yi suka ɗora a kan nasu Zobe. Da sauri Zobe ta isa gun Amriya tare da ɗaga ta ta rungume ta ta ce, "Wallahi na yi kewarki Amriya, ban yi tsammanin za mu ƙara haɗuwa ba." Cire jikinta Amriya ta tare da faɗin, "Wace ce ke?" Zubi ta ce, "La kin manta ni? Zubi, ga Mansi can, kin tuna mu a Lagos sanda aka sace ki na baki kaya kika sa, kin tuna?" Sai a lokacin Amriya ta gane Zobe da Mansi. Tsaki Kabir ya yi tare da faɗin, "Dama na sani, sai na ce karuwa ce amma kuka ƙi ji." Cike da ɓacin rai Mansi ta ce, "Wace ce karuwa, Amriya? To wallahi ko a mata ka same ta ka gode wa Allah. Ta yaya za ka ce mata karuwa? Idan ita karuwa ce kai ma kwarto ne." Tas ya tsinka mata mari. Dafe kuncin Mansi ta tare da faɗin, "Kut, wallahi ba zan yarda ba." Jan hannunta Zobe ta tare da faɗin, "Kin ga Mansi, mu tafi ki rabu da shi, baki san ko su suwaye ba." Cikin fusata Mansi ta ce, "Ni ina ruwana, wallahi yau sai na nuna masa ni cikakkiyar 'yar bariki ce." Jan hannunta Zobe ta yi suka bar haraba asibitin. Sosai ran Kabir ya ɓaci. Wayo a gaban jama'a ake cin masa mutunci. Dole ya koya wa Amriya hankali. Ficewa ya tare da shiga motar ya bar haraba asibitin. Gaban Amriya ya faɗi. Da gudu ta fice daga reception ɗin. Su Khalid na ganin haka suka bi bayanta tare da kiran sunanta da sauri. Dr. Amina ta miƙa musu inhaler ɗin. Karɓa suka yi tare da barin wajen. Kamar walƙiya haka suka neme ta suka rasa a asibitin. Da sauri suka shiga mota tare da ficewa daga asibitin. Gudu take ba ƙaƙƙautawa tare da bin bayan motar Kabir. Da motansu suke bin bayanta. Fakin Kabir ya dan ya ga yadda take bin sa a baya, su ma su Khalid fakin suka yi tare da fitowa. A fusace Kabir ya fito, wata ƙatuwar tirela ce ta kusa yin kan Amriya. Wani wawan hon mai tirelan ke yi. Sunanta kawai su Khalid ke kira.
Ita kam ba ma ta san suna yi ba, in ban da haki ba abin da take yi. Da mugun gudu Kabir ya janyo Amriya, a take Amriya ta faɗa kansa. Duk su biyun suka gangara gefen titi. Kallon kallo su biyun suka shiga yi wa juna. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.